Assalamu alaikum. A darasinmu da ya gabata na farkon farko dai mun yi magana akan introduction na calculus. Darasi na biyu muka yi magana akan power rule na shi differentiation. Ya ake differentiation function ta hanyar power rule, inda kuka duba video mu na gaba za ku gani. So yau zai muna bayani akan product rule. Shi product rule ya ce idan kana da function uv, sai kasance da u da v dukansu functions ne na x misali. So idan za ka yi differentiating din y with respect to u and v, dy over dx. Me yasa muka ce over dx? Because da u da v dukansu functions ne na x. Sai shi wannan rule, saboda idan aka ce abu rule ne, doka kenan, baka da option sai ka koya, tunda doka ne. Ya ce ka ɗauki wannan function na farko u ko, kada ka yi komai a kan shi, amma sai ka yi multiply, wannan dot multiplication ne, sai ka yi differentiating na biyu, sai zama dv over dx kenan. Sai ka tara. Kun ga da farko wannan muka aji sauke, ba mu yi mai komai ba, duk yadda yake haka za ka bar shi, amma sai ka yi differentiating ɗin na biyu, sai ka tara. Yanzu kuma ba za ka yi differentiating ɗin v ba, sai ka sauke shi saboda shi ka yi differentiating da farko. Sai ka yi multiplying shi kuma yanzu sai ka yi differentiating da farko, du over dx. Shi kenan, wannan ita ce formula. Na farkon ka bar shi yadda yake, sai ka yi differentiating na biyu, sai ka yi multiplying ɗinsu, sai ka tara. Na biyun shi kuma ka ajiye shi tunda shi ka yi differentiating da farko, sai ka yi multiplying da na farkon, da derivative na farkon. To bari mu ba mu function mu gani ko za mu iya. Kamar misali a ce muna da y equal to x times, bari mu buɗe bracket, shi ma times ne, misali x squared. Kun san laws of indices ya ba mu damar mu iya multiply wannan da juna, sai ba mu x to the power of 3. Amma saboda yanzu muna so, idan kuma ya ba mu x to the power of 3 kenan, zai zama y equal to x to the power of 3 ko? Tunda yana da power kenan, muna amfani da power rule wanda dy over dx is equal to 3 za ta sauko ƙasa, sai kuma ka rage power nan da ɗaya, sai ta dawo biyu kenan. Idan muka yi differentiating wannan function, zai iya ba mu 3x squared, amma ba shi muke so mu yi ba tunda mun riga mun yi bayani akan power rule. Shi product rule, product sun san multiplication aka nufi. Duk lokacin da kake da function guda biyu da suke multiplying juna, kuma ya kasance waɗannan functions ɗin duk variables ɗinsu ɗaya, kamar nan function of x ne, wannan ma function of x ne, amma kawai wannan yana da power of 2, wannan baya da. Kun ga guda biyu kenan. So bari mu yi wannan mu gani shin ma wai zai iya bamu 3x squared. Sai ya ce dy over dx is equal to, na farkon shine u, na biyun shine v. Na farkon x kada ka yi mai komai, times, sai ka yi differentiating na biyu. Kaga in ka yi differentiating na biyu, tunda yana da power, sai ka yi amfani da power rule, 2 ta sauko ƙasa, sai kuma ka yi multiplying da x, sai ka rage power nan da ɗaya, shikenan. Sai ka je na biyu. Kun san da farko wannan muka yi differentiating muka samu wannan. To yanzu sai ka sauke shi ba tare da ka yi differentiating ɗin shi ba, sai ka yi differentiating wannan. Idan ka yi differentiating x, na gaya muku x ba ta da power sama, naturally power of 1 gare ta. In ka yi differentiating ɗinta za ta baka 1. Ko in nuna muku dalili? X tana da power na 1 ko? Idan ka yi differentiating ɗinta, 1 ɗin nan zai sauko ƙasa, sai ya multiplying x. 1 ɗin nan sai ka rage ta da ɗaya. Kaga 1 minus 1 is 0. Sannan x to the power of 0, 1 zai bamu according to law of indices, kuma 1 times 1 is 1. Shi yasa duk lokacin da ka yi differentiating x za ka samu 1. According to the law of indices, wannan zai bamu 2x squared, saboda wannan yana da power 1, wannan yana da power 1, 2 ɗin mu ta sauka coefficient, sai mu haɗa powers ɗin sai su zama biyu, sai mu ɗau x guda base kenan. Shi kuma x squared times 1, x squared ne, ba zai canza ba. So kun ga kamar misali a ce kana da ayaba guda biyu da ayaba ɗaya, tare za ka samu ayaba guda uku, wanda zai ba mu 3x squared. Kun ga ya zo daidai da wannan. Amma me? Saboda nan muna son mu nuna product rule ne, ba koyaushe ne za ka iya multiplying ɗinsu masu haɗe ba, sai in base ɗinsu iri ɗaya ne. Bari in ba ku misali na biyu, wanda kuma nake jin shine ƙarshen wannan misali. Ban nuna mana yadda ake differentiating trigonometric functions ba, exponential ma functions. To ba, amma bari in yi amfani da shi kawai haka. Idan kana da x, Bari ma in sa mata power of 2. Sai kai kana da kuma e to the x, misali e to the power of x. Shi ma product ne ai, tunda suna multiplying juna. So dy over dx. Na farkon zan sauke ta, ba zai mata komai ba. Sai in differentiating e to the x. Amma ga dokar calculus, in kai differentiating e to the x ba ta canzawa. Tana nan yadda take, e to the x. Sai in tara. Yanzu e to the x da ni differentiating ita zan sauke yanzu, sai in differentiating wannan, sai ya ba mu 2x ko times 2x. Sai in simplifying wannan, zai ba mu x squared e to the x plus 2x e to the x. To wannan kun ga ba iri ɗaya ba ne, they are not like terms, so ba za ka iya haɗa su ba. So kaga after differentiating x squared e to the x, ga abin da muka samu. So wannan kenan, wannan formula kawai ita za ku yi amfani da ita. Idan muka haɗu karo na gaba, za mu yi magana akan quotient rule. In kana da fraction, akwai function sama, akwai function ƙasa. Numerator divide by the denominator, ya za mu iya differentiating ɗin su ma.